Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya muka muku labarin cewa ƙasar Isra'ila ta yi alwashin mai da martani a ƙasar Yemen, inda ɗazu-ɗazun nan suka fara kai hari, wanda a yanzu haka suna nan suna kaiwa da ita da ƙasar Amerika. Ga yadda suka tsara harin. Ƙasar Amerika ta yi amfani da jirage na yaƙi wanda ta kai hari, manya-manyan hari a cikin babban birnin Sana, inda suna nan suna ruwan bama-bamai a babban birnin Sana, wanda dakarunmu, dakarun musulunci, suke ta ƙoƙarin kare wasu wanda suke ta kai hari kan angoyin talakawa. Ƙasar Isra'ila kuma ita ma ga yadda ta tsara kai harinta, inda ta ware jirgi wato F-31 da F-15 da B-2, ta ware kusan guda 30 da kuma missile ƙwaya 50 wanda ta kai hari ita kuma a Hudaida, wanda a yanzu haka suna nan suna ta bambama Hudaida, duk da dai dakarunmu suna nan suna ta ƙoƙarin kare wannan harin kuma suna bakin iya ƙoƙarinsu, wanda a yanzu haka dai za a iya cewa Allah kaɗai ya san ɗaruruwan talakawan da abin da ya shafa, saboda mun riga mun gaya muku cewa yanda suka san sauran ƙasashen duniya, to ba san ƙasar Yemen haka ba. Saboda haka sai dai su kai hari kan talakawa ko kuma kan wasu abubuwa ko kuma kan babban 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 filin jirgin sauka da hawa da saukansu, wanda yanda suka san sauran ƙasashe ba su santa haka ba, inda a yanzu haka dai suna nan suna ta kai dubunnan hare-haren nan nasu wanda suka saba yi, wanda American daman kullum babu ranar da ba ta yi, amma dai yau sun canja ga baki ɗaya, sun kai babban hari. Ita ta kai hari Sana, ita kuma ƙasar Isra'ila ta kai hari Hudaida, wanda a yanzu dai suna nan suna ta bambama ta, kuma dakarunmu suna ta ƙoƙarin karewa. A nan take muka hango wata jarida wanda ta fitar da sanarwar cewa, wanda wannan jarida ita ce ta ƙasar Yemen, ta fito da cewa ga irin haɗin kan da suka musu da kuma haɗin kan wasu ƙasashen Larabawa wanda su ma sun ba da gudunmawa sosai wajen kai manya-manyan hare-haren nan, inda wannan jami'i na ƙasar Yemen ya fito ya tabbatar da cewa to a jira nasu, su ma suna nan suna ko za su kai babban harin da ba su taɓa kaiwa ba a cibiyarsu ta duniya, wanda ba sa ƙaunar su ga an taɓa ta, wanda sun ce za su kai nasu kuma za su yi amfani da makaman da ba su taɓa amfani da shi ba, kuma za su yi amfani da ƙwarewarsu da kuma abin da zai tasiri wanda sai sun yi da na sanin ka musu wannan mummunan harin da tare musu da kashe musu farar hula da suka yi, wanda dai a yanzu dai haka suna nan suna ta fafatawa, inda ƙasar Isra'ila ta kai missile kusan ƙwaya 50 da kuma wa'annan jirage hatsabibai kusan ƙwaya 30. To a yanzu ma labarin da muke samu a ƙasar Yahudu, ba wai daga kan talakawan ba, har shugabannin nasu, wato har shugabannin nasu da kuma manya-manyan sojojin nasu duka sun shiga gidajensu na ƙarƙashin ƙasa bayan azabar gobara da kuma ambaliyar ruwa. Yanzu haka tun da suka kai wannan harin ko kuma suke kaiwa a yanzu haka, suna nan sai ƙoƙarin ɓuya suke yi da kuma ƙoƙarin ina za su sa rayuwarsu. Wannan shi yake nuna cewa tun da dakarunmu, dakarun musulunci ne mai suke kai musu hare-hare, ba su taɓa samun nasarar da suka samu a jiya wanda suka kai wannan mummunan hare-haren kusan su 80 ba, wanda ya musu ɓanna, wanda a labarin da muke samu, in aka ce za a yi lissafin irin adadin rayukan da aka yi musu ajiya, da yake kun san mutane ne wanda ba suke ɓoye abin da yake faruwa, amma an tabbatar da cewa an musu ɓannar da ta wuce misali, musamman a bare bare ɗinsu da kuma filin jirginsu, wanda ake tunanin cewa an lalata jirage wanda suke makere da mutane wanda suke ƙoƙarin tashi, wanda an saukar da su. Wasu kuma jiragen ma suna sama ne aka saukar da su, banda gidaje, banda kuma guraren leƙen asirinsu da kuma bare bare ɗinsu. A yanzu dai ku sa ƙasar Yemen a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, amma dai suna nan suna ta fafutukarsu, suna fitar, suna ta ƙoƙarin kakkaɓe wasu hare-haren, wasu kuma suna faɗawa. Yanzu dai haka a American da ƙasar Isra'ila su ne suke gaba-gaba wajen kai manya-manyan wannan hare-haren da kuma haɗin kan munafukan ƙasashen Larabawa. Allah ya tsare Yemen, Allah ya kare ta, Allah kuma ya ɗaura ta akan wannan maƙiya addinin namu da kuma maƙiya addinin Musulunci. Allah ya sa murtanin da za su maida su tabbatar da cewa sun kai harin da ba su taɓa kaiwa Yemen ba, ita kuma ta tabbatar da cewa ta yi harin da bata taɓa kai musu ba. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya kare dukkan ƙasashen da suke gwagwarmaya akan addinin Musulunci, ya kuma nuna
To alhamdulillah jama'a, a labaran da yake zuwa mana a Press TV ta Iran sun ruwaito cewa har yanzu cikin ikon Allah da taimakon Allah da kuma addu'a da jama'a suke ta yi, duk da irin hare-haren da ƙasar American suka kai sama da jirage 40 wanda suka yi haɗin gwiwa da ƙasar American da ƙasar Isra'ila da kuma haɗin kan munafukan ƙasashen Larabawa, har yanzu dai wannan hare-haren da suka yi rubdugu a cikin daren nan ba a samu shahidi ko ɗaya ba, amma dai an samu waɗanda suka ji rauni har mutum 21. Press TV ta Iran ta ruwaito da cewa har yanzu ba a samu dukkan wa duk da irin rubdugun da suka yi ba a samu shahidi ba.
Amma dai an samu wanda suka ji rauni, kuma ana nan ana ta bincike. Jama'a, rubdugu suka yi mata fa, ba wai ƙasar Yahudu kasai ba kaɗai ba, ƙasar American da ƙasar Yahudun da kuma munafukan Laraba, wanda aka yi amfani da filayen jiragen saman su da kuma aka yi amfani da sararin samaniyan su, kuma aka yi amfani da bare bare ɗin da yake cikin ƙasar su, aka harba missile sama da 50. Cikin ikon Allah da taimakon Allah dai missile ɗin nan ya ji ya ta faɗawa kan dutsuna da kuma sauran gurare inda jiragen kuma suka yi ɓanna. Cikin ikon Allah bai samu mutane sosai ba, amma dai ba za a rasa shahidi ba. Amma dai a yanzu ana nan ana ta bincike sosai, har yanzu ba a samu shahidi ko ɗaya ba cikin taimakon Allah. A lokacin da muka gano Netanyahu da shi da tawagarsa, sai da suka tabbatar da sun shiga ramin ƙarƙashin ƙasa, ramin ƙarƙashin ƙasa fa, sannan suke kallon yadda ake kai hari. Kuma sannan duk wata wuta da za duk irin western media da za ku bi, za ku ga suna yada gashi nan wuta tana cin Yemen, gashi nan suna kaza, gashi nan. Wannan duk tsohon bidiyo ne, kuma majorityn su ma ba bidiyon Yemen bane, ƙarya ne. Guri ɗaya suka kai hari, wajen da ake matatar tonon mai, wanda ana nan ana ƙoƙarin kashewa. Sannan duk wani abin da za ku gani kawai western media ne, suna ƙarawa ne domin a ji tsoron su, amma ƙarya ne. Amma dai dakarunmu, dakarun musulunci, a yanzu haka sun fara kai manya-manyan hare-hare da Haifa da kuma Tel Aviv a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara cikin ikon Allah. Ba mu samu shahidi ba, amma dai ana nan ana bincikewa. Jirage 40, wannan abun kunyar har ina? Ƙasa kamar ƙasar Yemen, ƙasa da bata kai ƙasa ba, bata ma taka kara ta karya ba, a ce yau ta sa ku wankin babban bargo. Kun yi, kun yi, kun yi, kun kasa. Ita kuma gashi nan ta fara aikawa, kuma yana shiga, yana shiga inda ake so ya je. Wallahi taimakon Allah ne jama'a, a ci gaba da addu'a, ana nasara, kuma a jira su za su mai da.